To, kaga wani ɗan uwa yake cewa ko da yake na tabbata ba ka da ilimin siyasa, amma idan ka zaɓi Kwankwaso, wallahi ka yi asarar ƙuri'arka, domin babu inda ya karɓu kamar Kano. To, wannan shine yasa za ku ga bidiyo na yana ta maimaituwa akan irin masu waɗannan maganganun, saboda na lura cewa da yawan mutane ba sa ƙalubalantar cewa Kwankwaso ya cancanta, iya da nagarta, abin da muke faɗi gaskiya ne, ba sa ƙaryatawa. Kawai abin da suke cewa ba shi da manya, ba shi da gwamnati, ko kuma bai karɓa a kudu ba. Wato kaga in ka kalli mai wannan comment ɗin, kamar ya sa min hannu cewa Kwankwaso ya cancanta, iya da nagarta, ya fi sauran gaskiya da amana da yi da talaka da mu'amalantar talaka da kishin ɗan uwansa. Shi wannan mai comment ɗin a rubutunsa babu ƙaryata haka, ya yadda, domin shiru amincewa ce. Kuma baya zargin in na zaɓi Kwankwaso cewa na yi asarar ƙuri'a ta don na zaɓi wanda Allah zai tuhume ni na zaɓi mutumin banza. A'a, iya tuhuma ta ne na yi asarar ƙuri'a ta don ba zai ci ba, ba shi da karɓuwa in ba a Kano ba. To kaga a nan, ɗan uwa, idan muna son Allah ya canza mana, to mu canza, mu ji tsoron Allah. Shi wannan comment ɗin ba shi nake wa wannan maganar ba. Ko za ku ji har yanzu ban bi ta kan mai comment ɗin ba. Ina so duk wanda ya kalli wannan ya ji tsoron Allah, ya gane cewa ba kwa musun cewa Kwankwaso ya cancanta. Kawai kuna cewa ba zai ci ba ne saboda wayancan dalilan. To ɗan uwa, bari in dawo ta kanka kai mai comment. Ka ce ka tabbata ba ni da ilimin siyasa. To ɗan uwa, a daidai lokacin da kake cewa ba ni da ilimin siyasa fa, kuma a daidai lokacin ka yi wata magana da take nuna cewa kai kuma baka da ilimin addini. To waye ya asara kenan? Kai fa jahili ne, baka da ilimin addini. To ni da kai, ni ko ban da ilimin siyasa. To waye asararre? Wanda iyayen suka ƙyale a titi ya lalace, da wanda iyayen suka sa shi a ilimi yayi ilimin addini, da wanda kuma iyayen suka je suka dora shi yayi ilimin siyasa, waye iyayen suka cuce shi? Ka san me yasa na faɗa haka? Ka ce in na zaɓi Kwankwaso na yi ƙuri'a, na yi asarar ƙuri'ata don ba zai ci ba, ba shi da jama'a in ba a Kano ba. Ni kuma nake cewa asarar ƙuri'a shine ka zaɓi mutumin da bai cancanta ba, ko da ya ci zaɓe daƙiƙi, ko ya ci zaɓen kai kai asara. Ka zaɓi wanda ya cancanta, ko ya faɗi ka kuɓuta a gaban Allah.